نائي.
أميل إلى ذاك الحمى وطريقه.
وآفو لي حي المنهنى وفاريقه.
منازل بدر قد هدى بشروقه.
أشار إلى الماء الأجاج بريقه، فعاد فراتا في كل شفاء. وبالله توفيق لمدح محمد صلى الله عليه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق.
يا رب صل
على الذي لولاه ما
كان الوجود بأسره موجودا. ضاها الذي
خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau muna ranar Juma'a, darasi na 30 za a yi, kuma watan Ramadanu yau muna 28, shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan uku, shekarar miladi 2025. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله.
Allah ya gafarta malam.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين.
Amin.
Bana ma Allah ya sake karamcinsa gare mu, ya nuna mana farkon wannan makaranta, ya kuma agaza ya tallafa an gabatar da ita, an gudanar da ita cikin nasara. Gashi Allah ya kawo mu a yau muke khatamar wannan karatu mai albarka. Ba abin da za mu ce sai godiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda ya ninninka ni'imominsa, ya ruɓanya baye-bayansa a tare da mu a cikin wannan makaranta ta Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
A wannan shekara wannan makaranta Allah ya yi mata gata, wanda kusan tun da na so gabatar da wannan karatu ba taɓa samun gata irin wannan da Allah tabaraka ta'ala ya mana shi a bana ba.
Na'am, algatu mala.
A bana an saurari karatun Ashfa ta kafafen gidajen rediyo waɗanda ba su gaza 20 ba, tsakanin nan Kano da kuma sauran jihohin Arewa. Kamar da kuma an saurari Ashfa kuma an kalle ta a tashoshin talabijin na satellite wanda ba su gaza biyu ba. An kuma saurare ta a tashar rediyo ta intanet.
Na'am.
Ba abin da za mu ce da waɗannan masoya na ma'aikin Allah
sallallahu alaihi wasallam
da suka ciyar saboda inganta addinin Allah da taimakon tafarkin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam,
sai Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah gwaɓa ladansu.
Amin.
Allah ya yauƙaƙa arzikinsu.
Amin.
Allah ya biya buƙatunsu duniya da lahira.
Amin ya rabbal Amin.
Allah ji kan magabatansu. Allah kuma ya albarkaci bayansu.
Amin.
A gurguje, amin. Babban wanda ya ciri tuta a bana a wannan hidima ga Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam,
wanda shi shi kadai ya sawo karatun Ashfa a wajen jiha bakwai daga jihohin arewacin Najeriya, shine mai kamfanin Gilaso Food Nigeria Limited, Alhaji Ibrahim Mu'azzam Aminu Ahmad Mai Turare.
Wane mutum? Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya rabbal Amin.
Allah ya arzikinsa. Allah bunƙasa wannan kamfani nasa.
Amin.
Mahaifinsa Allah ya inganta masa lafiya.
Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin.
Allah ja kwanansa. To bayan kuma duk wannan hidima da ya gabatar a ƙarƙashin za kuma a dinga sauraro a dukkanin tagwayen gidajen rediyon na jihar Kano da AM da FM a daidai wannan lokacin da ƙarfe 4 na yamma zuwa da zan jajjawo saboda Muhammadawa masoya Sayyidina Rasulullah inda duk ake a dinga sa waɗannan bayan Allah a addu'a.
da Gaskiya ne.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya bukatunsu.
Amin ya rabbal.
Allah kuma ya yauƙaƙa arzikinsu.
Amin.
Haka na daga waɗanda nake sawa cikin wannan addu'a akwai Ganduje Foundation. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sannan akwai wani masoyi wanda kwa iya cewa almajiri na
Na'am. Allah ya gafarta malam.
kuma ɗan ƙungiyar mu ta Fitatul Qadiriyya Annasiriya, tsohon ɗan fitiya.
Na'am. Allah ya gafarta. Allah.
Allah ya cicciɓa shi ayo ya kai shi ga wani matsayi.
Na'am.
Ya ɗaukar mana nauyin sawo a shafa a wani rediyo muhimmi a nan jihar, rediyon Arewa.
Na'am. Allah ya gafarta malam.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Sannan mai girma Galadiman Dutse, Allah ƙara masa lafiya.
Na'am. Amin.
Wanda muna tare da wakilansa a nan.
Lallai.
Allah ya ƙara musu imani da ɗaukaka.
Amin.
Allah kuma ya ƙara Galadima lafiya, Allah biya buƙatunsa.
Amin.
Ya faranta masa duniya da lahira.
Amin.
Sai maji daɗin ƙasar Hausa, Alhaji Suleiman Muhammad Disu, wanda ni nake kiransa da maji daɗin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Alhaji Ashiru Tijjani, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sai yayana amini na Muhammadi masoyin Sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam Mahmudu Sanusi.
Na'am.
Allah ya ƙara masa imani.
Amin.
Ya ƙara masa ƙaunar ma'aikin Allah, ya ji kan magabatansa, ya kula da haulansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.
Sai sarkin Ƙadiriya, mai girma Alhaji Abdulkadir Jimo, sarkin Ƙadiriya na Afirka.
Na'am. Na'am. Amin.
Sannan shugaban rediyon Himma FM a nan Kano, Malam Kabiru Sheka.
Na'am. Na'am.
Allah ji kan mahaifinsa.
Amin.
Mahaifiyar tasa kuma Allah cika masa buri ya zama Allah ya hore masa ya kai ta haji.
Amin.
Ko shi ko waninsa.
Amin.
Sai injiniya Sagir Koki, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ya ɗaukan mana ɗaya daga cikin rediyoyi a nan jihar Kano. Sannan Malam Rabi'u Gezawa, wanda shi kuma ya ɗau sawowa a FM ta Gezawa wacce ake kira GC. Sai babban malami Alhaji Ibrahim Isa, shugaban ƙungiyar Ƙadiriya ta Najeriya. Shi kuma ya samu mana a rediyo ta intanet. Kuma godiya ta musamman ga MD na rediyon jihar Kano, Malam ya suna? Malam Abubakar Adamu Rano. To Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗannan waɗanda suka bayar da babbar gudunmuwa kenan wajen iyar da muryar littafin Ashifa da sadar da shi zuwa ga al'umma, wanda kuma alhamdulillah al'umma tana cikin farin ciki. Ina ta samun wayoyi iya waɗanda na samu ɗauka da saƙonni, wasu ta waya, wasu ta WhatsApp, ‘yan uwa daga nesa suna ta turo godiyarsu da addu'arsu da fatan alkhairinsu akan bana sautin Ashifa ya je har inda suke.
Masha Allah.
Naka waɗanda duk suka ba da gudunmawa a wannan fage, Allah ya ninninka ladansu.
Amin.
Allah kuma ya yawaita mana irinsu irinsu.
Amin.
Kuma akwai wani ɗan uwa ma da na ji an bani labari kuma an ma albishara cewa a jihar Zamfara, saboda jin daɗin karatun Ashifa na bana da ya saurara, ya ƙudiri aniyar insha Allah da an sallace zai sayo karatun Ashifa fili a gidan rediyon jihar Zamfara a ci gaba da sawo karatun Ashifa tsawon shekara.
Masha Allah.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya ƙarfafe shi akan haka.
Amin.
Allah ya wuta mana irinsa irinsa.
Amin.
Amin. To akwai kuma masoya da dama waɗanda suka keɓance ni, suka hasafce ni da hidimomi iri-iri. Kowa ya yi gwargwadon yadda Allah ya nufe shi da yi. Ina amfani da wannan dama, ina miƙa tsantsantacciyar godiya ga dukkan masoyi wanda ya gabatar da wata hidima gare ni, ni shakhsiyan, komai yawanta, komai ƙanƙantarta. Ya turare, Allah ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara masa imani.
Amin.
Allah kuma ya ja kwanansa.
Amin.
Zuriyarsa Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka, burbushin wacce musu.
Amin. Amin ya rabbal Amin.
Allah ji kan magabatansa. Sannan ina miƙa godiya ta musamman da addu'a ta alkhairi ga mai girma tsohon ministan ilimi na Najeriya, Mallam Adamu Adamu, wanda a nan muna tare da wakilinsa kuma amininsa a Cigarin Katagum.
Masha Allah.
Mai girma Alhaji Aliyu Kaulaha.
Masha Allah.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara musu imani da ɗaukaka, tare da ɗaya aminin nasa ga sunan Malam Mahmuda, narkakken Muhammadi masoyin Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina kuma haɗuwa da wakilin mai girma Sarkin Katagum, mai martaba Sarkin Katagum, mai girma Sarkin Shira Alhaji Ibrahim Umar Katagum, wanda shi ma ga shi ba fashi duk shekara shi yake wakilta mai martaba Sarkin Katagum. Allah ƙara wa sarki lafiya.
Amin.
Allah ja zamaninsa.
Amin.
Shi kuma Allah ya ƙara ɗaukaka mana shi Sarkin Shira, Allah ya ƙara ɗaga darajarsa, Allah kuma ya biya buƙatunsa. Sannan addu'a da godiya ga yayana Honorable Hamza Darma. An tafi wajen shugaba, Allah ya dawo mana da su lafiya.
Amin.
Ina addu'a da godiya ta musamman ga Alhaji Bashir Ilu, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya arziki.
Amin.
Sai tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano, mai girma Maliki Kule Idris, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya dawo mana da shi lafiya shi ma daga ziyarar shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan daga cikin masoya 'yan wannan makaranta na wajen jihar Kano, Alhaji Ibrahim Mu'azzam Jos, da kuma ɗan wannan makaranta Malam Khalifa Shehu Hayatuddin,